Alhaji Hussaini Gariko, a wannan sabuwar zantawar ka ce min kana da wani muhimmin saƙo da kake son isarwa. To wani saƙo ne?
To, bismillahir rahmanir rahim. Saƙon da nake da shi, akwai wata kalma da Bahaushe yake faɗa, yake cewa akwai wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani, to babu ido ba ta gani ba. To amma tun da haka ne, bata da idon da za ta gani, to wanda suke da idanu za su zo su nuna mata domin su hana ta yin abubuwan da zai zama illa a gare ta. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani tsalle da ake yi wanda Hausa suke faɗa tsalle huɗu. Duk wanda ya yi a tsalle huɗu ɗin nan, duk wanda ya kuskure ya yi ɗaya daga ciki, idan ya yi shi, idan Allah ya cetar da shi ya fito, ko ka ce masa i koma ya sake wannan tsallen, ba zai sake ba. Tsallen da nake faɗa guda huɗu, na farko mutum ne yana tafiya sai je ya samu rijiya, sai ya leƙa, sai ya tsalle, sai ya zunduma a cikinta, sai aka jawo shi da kyar ya fito. Ruwan bai haɗiye shi ba, amma bubbage jikinsa, Allah ya sa da ya yi dogon suma ya rayo. To idan ka dawo ka ce masa ga rijiya can ya je tsalle ya faɗa, in dai yana da hankali to ba zai sake faɗa ba, idan dai ya zama mahaukaci. Tsalle na biyu, mutum ne yana tafiya ya je samu bishiya doguwa, sai tsalle ya hau tsakiyar ta sama, sai ya tsalle, sai zo tsunduma ya zo da ku a ƙar ya suma. Allah ya taimake shi bai mutu ba, ya samu karaya, aka gyara ya ɗoru. To gaba in ka zo ka ce mar ga bishiya can hau ka yi tsalle ka faɗo, in dai ba mahaukaci ba ne, to ba zai wannan tsallen ba. Tsalle na uku, mutum ne bai iya ruwa ba, sai ya samu kogi ya kai ya kawo yana ta ambaliya, sai ya tsalle sai tsunduma ciki. Da kwarawa a gurin yana kiran habu habu, aka jawo shi, aka zo aka taka cikinsa, aka matse ruwa. Da aka matse ruwan ya numfaso, ya san a ina yake. In ya samu lafiya ka zo ka ce ga kogi can ya cika ya kai ya kawo, zo ka faɗa. In dai ba hauka ne a kansa ba, to ba zai faɗa ba. Tsalle na huɗu, gobara ce ta kama da mutum ba sharifi ba ne, sai ya ce bari ya tsalle ya faɗa ya gani a cikin wutan nan. Ya tsalle ya faɗa. To Allah ya masa nisan kwana, aka sami da aka yi aka ceto shi, duk jikinsa ya mele ya je mai, idanunsa ya jajir, ya fito ya samu lafiya. Kana ganin in an zo an ce ga gobara sai ya tsalle ya faɗa, zai faɗa? To wa'annan tsallen guda huɗu da nake faɗa, mun yi guda biyu mun tsira, yanzu biyu suka rage mana.
Alhaji Hussaini, kafin kai nisa, ɗazu ka ce akwai wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. To wai wani sarki ne kuma waye ce matar?
Wannan shine idanun, a wannan shine abin da yake kan matar sarkin nake so na faɗa. Dalili shine mu muna ƙasan nan, aka zo aka kafa jam'iyya. Da aka zo aka kafa jam'iyya, aka kirawo 'yan siyasa su zo su takara. Su Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, 'yan takara dai suka fito, aka je Jos Primary. Sai aka zo aka yi munaƙisa, aka danne su, sai aka kawo tsofaffin sojoji aka sa. Tsofaffin sojoji suka yi tugu, suka ce bari su karɓi ƙasar a hannun 'yan siyasa. Aka zo aka ɗaure gindi, Obasanjo ya zo aka ce ya ci firamare. Aka zo aka yi zaɓe, ya zo ya ci zaɓe. Da ya ci zaɓe, da kansa yana faɗa cewa ni ne Obasanjo, ba Obasanjon da kuka sani ba na da, ni wani sabon Obasanjo ne. Abin da ya fara faruwa, karya arzikin 'yan arewa. Waɗanda suke da gonaki na kaji da jimuna, shi tun da yana da gonar kaza sai ya ce akwai wani abu murar tsuntsaye ta zo. Aka haɗa baki da tura aka ce akwai murar tsuntsaye, aka zo duk kajin 'yan arewa, aka zo aka yi musu gwanjo, aka yanka, aka zo aka sayar da su. Suka zo suka durƙushe, nasa arzikin yana ɗaguwa. Aka zo 'yan uwansa Yarbawa wanda ba su zaɓe shi ba suka yi masa butulci, ya zo ya dinga arzuta su. Za ka ga a garin Abuja ɗin za ga Bayarabe da tsakiya charwuya Yana tafiya da kyar, ɗan uwansa yana mulki ya arzuta shi, kuma a halin farko bai zaɓe shi ba. Mu da muka zaɓe shi muka zo muka zama 'yan kallo. Wannan shine tsalle na farko wanda muka yi. Aka wayi gari muka dawo, aka zo ya gama mulkinsa sau biyu, ya ce sai ya koma. Aka yi ta'attabu, aka yi ta'attabu, aka fito aka yi jan idanu, aka hana shi koma takara. Bai koma takara ba, 'yan arewa suka zo aka Allah ji kare su Balaraba Musa, aka haɗa aka yi rigima. Su Ango Abdullahi aka zo, Allah da ya taimake mu aka hana wannan takara. Maimakon a duba wani mai lafiya mai jini a jiki ya zo ya shiga gwamnatin, sai Obasanjo ya ce a'a, a baiwa Umar Musa, wanda ajanda ce ce Umar Musa zai mutu, a ɗauko masa mataimaki ɗan kudu a ɗora masa domin ƙasar ta koma hannunsu. Kuma haka abin da ya faru kenan. Umar Musa ya mutu, aka bai Jonathan ƙasar nan. Farko farkon Umar Musa aka ƙirƙiro abin da ake kira Boko Haram, wanda Boko Haram ɗin nan ita ce sai sanadin Jafar aka kashe shi. Aka zo aka wayi gari tana bi kamar wutar jeji, tana cin ƙwaya ɗaiɗai ƙwaya biyu, har Boko Haram ta kumbura ta yi ƙarfi. Umaru Musa ya mutu, Boko Haram ta zo ta yi ƙazamin ƙarfi, kuma aka yi ta bala'i, ana kashe mutane, a je masallaci a jefa bambam ya tashi a kashe mutane. Haka ya faru, haka aka yi ta yi, abu ya zo ya yi ƙarfi, aka sake dawowa, aka dawo zaɓe na biyu, aka sake cewa dai Jonathan zai sake wucewa, ya wuce ya zaɓe na biyu. Da ya shiga zaɓe na biyu, dama abin da yake so faru kenan, sai abin ya ƙara ƙarfi. Boko Haram ta ƙara ƙarfi, wajen jihohi guda huɗu suka aka zama ba shiga ba fita. Ana korar kowa, ana kashe kowa, a samu mutane a sa injin yanka mutane, injin yanka katako a yanke kan mutum. Muna da hankalinmu da wayenmu, muna ji muna gani. Allah cikin ikonsa aka samu mutane talakawa aka yi ƙi, aka yi bore. Allah ya taimake mu da addu'ar malamai da addu'ar mata yara, wanda aka mai da ainihin sun ‘ya'yansu marayu, aka yi addu'a, Allah ya sa aka canja gwamnati, Allah ya ba mu wannan gwamnatin da muke ciki yanzu. To alhamdulillahi mun samu canjin gwamnati, duk da cewar wannan wutar da nake faɗa na tsalle biyan, kaga mun yi tsalle biyu kenan, saura biyu, shine faɗawa a ruwa, a faɗawa a sama da faɗuwa a rijiya. To wannan tsalle na biyu da suka rage mana shine yanzu a gabanmu. A jama'iyyu ‘yan kudu sun fito, kowa ya ce shi zai je takara a kudu, a ba su takara. Kullum suna magana kudu a ba su takara. To ni abin da nake kallatowa ko kuma abin da na tunani na hango ni, duk da cewar a wannan mulkin ana samun irin wannan, a kama mutane a garkame su, a karɓi kusun fansa a ɗaure, wanda wa'annan ina ganin ainihin kamar lalacewar mutanenmu ne 'yan arewa ya jawo mana. Amma duk da haka kuma ba za mu kawar kai mu bar mulkin ya fita daga arewa ya koma wurin da za mu cutu ba. Dalili na shi ne, muna nan, kana nan Nasiru, aka ƙirƙiro aka ce akwai wani abu ya taho, Kurola. Kurola ɗin nan ɗan arewa ne, Bahaushe musulmi yake mulki. Aka zo aka ce ba za mu yi sallar juma'a ba, ba za mu yi tarawihi ba. Sannan kasuwa ma an ce mana kar mu ci. Kuma aka gama wannan musifar da azabar da muka sha, babu wani mutumin da yake ɗan arewa ya fito ya ce uffan ko ya yi bore. Saboda me? Saboda muna kallon kamar namu ne ɗan arewa. To shin Nasiru, in aka ɗauki mulkin nan aka mai da shi kudu, muka yi karambani, idan aka dawo suka ce mana ba za mu yi sallah ba ma, zai daidai. Dalili saboda namu yayi mulkin. An fito mana da wannan sofin, ba mu kasa, ba mu tanka ba, saboda mun ga namu ne, ba mu tanka ba mu ce yayi laifi ba. To yanzu suka ce mana kar mu yi sallah, ai da nasu ya zo ya ce kar a yi sallar juma'a, kada a zo a je maka, duk an hana. To yanzu idan nasu ya fito ya ce mana kar mu yi sallah, in mun yi hujja, mun yi rigima, muna da hujja, kaga za a ce mun yi kabilanci, mun jawo kabilanci a Najeriya.
Saboda haka ni a wurina har yanzu in har ta kai gargarin da za a ce za a mai da yan kudu a basu mulki, to na san hakika ɗan arewa ya zama mahaukaci.
Yau wato Alhaji Husaini, kafin kai nisa daga nan, waɗancan matakai akan ba wai a Najeriya kawai suka faru ba, wajen kamar hana mutane fita saboda wannan annoba ta corona da aka yi labarinta a duniya, shi yasa yanzu kuma daga baya an bari kowa za a iya zuwa masallatai ana sallah. Wa zai bugi ƙirji ya hana wani ibada a duniyar nan ta yau?
Kwarai da gaske, ai Yahuda ne suka zo muku da corona. Corona Allah ne saukar maka ita? Kai ba kana nan ba, ni ina nan, corona ta kama mu. Kuma idan a lokacin a baya, lokacin da annoba take zuwa take kama gari a rufe garin da kaya, an taɓa cewa kada ku yi sallah, kai ku yi sallar juma'a? Wa yake saukar da cuta? Wa yake da maganinta? Allah ne.
Wato Alhaji Husaini, yanayin cutar ce mai yaɗuwa da yadda likitoci ke bayani, in mutane suka taru a waje ɗaya, wannan mai cutar zai iya harbin wani da ita, shi yasa ake so a ɗan dakata sai abubuwan sun yi sauƙi kafin a ci gaba da abubuwa.
Tun da aka halitta duniya, tun da Ubangiji ya halitta duniya ya saukar da cutoci, sannan kuma ya sauko da maganinsu. Maganinsu menene maganinsu? Akwai abin da mu muka dogara da shi. Annabi ya ce idan wani abu ya zo ya faru, me za ku dogara da shi? Ku riko da Qur'ani, ku roƙe Allah da Qur'ani, zai muku maganin wannan abu. Duk maganin da ka sani a duniya ba wanda ba cikin Qur'ani. Babban likitan da ya fi kowa likita a duniya wanda Allah ya saukar da shi ne Annabi Muhammad manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. So ya za ka yi abin da za ka in ka gamu da cutar mutuwa za ka yi, kuma an ce abin da za ka yi in ka mutun ka ga Annabi an hatikar ka yi. Shin wannan ita ce dabara? A musulunce ita ce dabara? Kuma ya addinin nan dama da farko ma da me ya zo? Da jihadi ya zo, kuma jihadin zai kare. Duk wanda yake son manzon Allah, yake so bi sunnar manzon Allah, to wallahi ina gaya maka ya shirya mutuwa, ya shirya zai mutu, ya shirya kuma cewar ko akan jihadi ya mutu, ko kuma ya mutu akan ya bar Allah ya tafi kabari ya tafi jahannama.
To Alhaji Husaini, idan muka koma wajen siyasa ɗin nan, wannan ƙasa ce mai mutane, mutum kusan fiye da miliyan 200 ake magana, akwai kudu akwai arewa. Idan kullum aka ce lalle sai wani yanki ne zai yi mulki, za a zauna lafiya a ƙasa?
To na farko dai tukunna Nasiru, ai gurɓata siyasar aka yi domin buƙatar wa'yansu mutane. Shin tunda mu muka taso muna siyasa, tun ina ɗan ƙarami nake siyasa har yau, amma ka taɓa jin gunda ake cewa a yi zonin ɗin mulki? Mulki cewa aka ce a kirawo, a bar mutane su shigo, a zo a tace, a yi ƙuri'a, a yi firamare election, ɗan kudu ne, ɗan arewa, in ma ɗan sama ne ya faɗo, ya zo a yi zaɓe. In jama'a suka zaɓi kayansu da kansu, to alhamdulillahi. In an ce a yi zonin zaɓen mutane ne, zonin ba zaɓe ba ne kuma ba siyasa ba ce. Kuma yin hukumar zaɓe ta ƙasa ta yarda da wannan, to shi kenan ruhun siyasa ya ƙare. Kuma talakawa ya kamata su zama suna da hankali. Wato kenan yanzu talaka su suke faɗa akan shugabanninsu su kare musu mutuncin zuwa shiga majalisa, amma ba sa faɗa su shugabannin ba sa faɗa akan abin da yake damun talakawansu kuma abin da yake cutar talakawansu. Wannan shine shugabanci, wannan kuma shine amana ta bari in zaɓe ka ka yi min amana ne maka amana. Shin idan ka duba ba za ka duba yanayin menene yanayin mutanenka ba? Ina mutanenka suka shiga? Ni da sani na da ‘ya'yana daga cikinsu suke tafiya Fatakwal, wajen mutum 180 aka kama suke yin fitsari ake ba su suke sha. Ba a daina wannan ba sai da Janar Buhari ya karɓi mulki. Mu je Janar Buhari a lokacin su gashi muna fama da talauci ko da yunwa, mun yadda, ba abin ki ba, mun yadda da wannan. Kuma ana fama da kashe-kashen da muke gani a da, amma dai kashe-kashen da ake ba a sa maka bam a masallaci, ba a sa maka bam akan hanyar kasuwa, ana kama mutane ne a garkami. To idan misali yanzu wani ya zo ya sake karɓar mulkin, za mu koma wannan yanayin da mutanenmu za su fito, yaranmu ina mota za a zo a sauƙi, na ga an sauke yaranmu an ɗaga idansu a rana, suna kallon rana sama saboda za su tafi ƙasar Ibo. Ake gana musu azaba. Haka can za a je a ran musu a dinga tofa musu yawa ce ina Boko Haram. So amma yanzu ba a yi, mun yadda muna shan wuya, wannan ba da ja. To amma idan muka sake komawa ruwa, Wannan gangancin da za mu yi tsalle na biyu za mu yi, yanzu za mu yi tsalle na uku, shine a ɗauki mulki a baiwa kudu. Ni ban na suka ɗan kudu ya fito, ɗan arewa ya fito a kowace jama'iyya. A yi primary election, a zo a yi zaɓe, wanda Allah ya ba shi ya ci da ƙuri'a. A mutanen ai su suka zaɓa, kuma komai ya same su suka jiyo. Amma a ce an yi zoning an baiwa wani guri, wai wani guri ba su da haƙi, kuma ƙasarsu ce, suna da ‘yanci. Wata akan me?
Alhaji Hussaini, abin da za ka duba kusan ka ce a arewa mulkin 'yan arewa ga irin abin da ma aka samu, bari a ce an koma yanayin hannun mulkin 'yan kudu. Kai kana danganta matsalolin Najeriya da shugaban ƙasa ne ko kuma daga inda shugaban ƙasa ya fito?
Wato shi matsalolin yanda yake, duk wannan matsalolin da suke faruwa ni in an ɗauke shi, su 'yan kudu da suke bamu in sun samu mulki suke bamu azaba, nake ganin suna da laifi amma ba su laifi. Dalili, raƙumin dawa ne ya ga gida ya ce Allah wadai naka ilalace, da ya ga an sa mal akala yaro ɗan ƙanƙani yana jansa. Dalili saboda in naka suka lalace, suka ƙi kishin mutanensu, ba sa kallon mutanensu, ba sa kallon ƙasarsu, babu hujja da za a sa ba za a tirsasa su ba. Inda suna da yunƙuri su kare martabar mutanensu, su kare darajar mutanensu, su yadda dan mutanensu suke ba dan 'ya'yansu ba, ba dan kansu ba, babu abin da zai hana a ji tsoronmu. Da a baya, ai tsoronmu ake, ba a taɓa mu saboda dalilai guda biyu. Na farko, in mun ce Allah, Allah ɗin ne, domin me ba ma raba zuciyarmu kuma ba hankalinmu baya kan dukiya, yana kan kare martabar arewa da yaren arewa da kuma kare martabar ƙasar gaba ɗaya, kada ta faɗa cikin wani yanayi. Sannan sai aka zo aka yi mana wayo, aka kawo tsofaffin sojoji suka zo suka shiga siyasa. Ba aikinsu ba ne. Soja da ya yaƙi ba aikinsa ne siyasa ba, ba aikinsa ba ne gaskiya. Dalili shine mahauci ne yake ya fawar kaza ya je ya sayar akan tire. Sai aka ce ga sa bana bakwai a zo a yanka a haɗa kuɗin, ba zai haɗa kuɗin ba. Matsalar mu yanzu, ina 'yan siyasar mu wanda suka rage saura?
Wato Alhaji Hussaini, yanzu kana ga illar ma ta shafi misali Obasanjo tsohon Soja ne kuma ya zo ya yi mulki a sojan, ya yi a farar hula.
soja ne.
Shugaba Buhari tsohon soja ne, ya yi mulkin soja, yanzu ya zo ya yi farar hula. Wato ya nuna wannan sojancin nasu ne ya jawo matsala, da 'yan siyasa na asali aka ba da ba haka za a yi ba.
Group ɗinsu ne, suna da group wanda ba sa so mulkin ya fita daga jikin jinsinsu, su kare 'yan siyasa rugu-rugu, sannan zo su gabace in wannan yayi ya tafi, wannan ya zo yi, wannan yi ritaya a zo a ɗore margin di'i, wannan ya sauka ya zo yi. So idan 'yan siyasa za a bari su yi, ai siyasa siyasa ce, ai ɗan siyasa ya san siyasa. Yanzu aka zo ka haɗa ni da mutumin da bai taɓa shiga fagen siyasa ba, wanda kusan rayuwa ta a siyasa ne, ka zo ka haɗa mu tare da ni da shi, ka ce zai yi abin da zan iya yi. Kowa da farninsa. Soja yaƙi ya gada, ya harba mutane ko a ɗauke musu rai. To wanda ya koyi wannan ya zai zo ce kuma zai yi mulkin farar hula na demokuraɗiyya? Babu ita, an rusa demokuraɗiyyar. Ka zo ka wayi gari ka ce shi kenan za a je wai a yi delegate, a ba su kuɗi su zo su zaɓo mutum da kuɗi ya zo ya sha shagalinsa. Sun kafa 'ya'yansu, 'ya'yan gidajensu wanda ba su iya juya su ba, sun tura sun tafi gwamnatocin jihohi. Daga can jihar ba ka da right, ba ka da abin da za ka iya yi. So haka in ka zo federal ba abin da za ka iya yi. Kai ɗan siyasa ka zama abin tausayi, ka zama liability.
Haji Hussaini, na san ka mara wa shugaba Buhari baya sosai, amma ka san soja ne. Wannan ya nuna ka mara masa baya ne a lokacin saboda ɗan arewa ne, don na san har zama ma kun yi da shi shugaba Buhari lokacin.
A gaskiyar magana na mara masa baya a saboda ɗan arewa ne. Domin ina tabbatar maka da zaɓen Obasanjo ya zo ban dangwala ƙuri'a ba. Saboda dalilai guda biyu, Buhari ɗan arewa ne kuma sannan ɗan uwana ne jinina, wanda mun haɗa addini. Saboda haka dole in zaɓe shi domin ko a lahira ba zan samu zunubi ba.
Amma Haji Hussaini, kafin ka ci gaba da bada amsa, ko ka san arewa akwai musulmi, akwai kirista, akwai ma waɗanda ba su da addini, kuma zamanin jamhuriya ta farko duk ana tafiya tare.
Haka ne, yanzu ma ai ba a hana tafiya tare ba, ba hana tafiya tare na ce ai ba ai. A'a, za a tafi tare In akwai zaman amana, amma in akwai wani targeting a ƙasa wanda ake so a yi don a samu biyan buƙata a karya ruhun 'yan arewa, wannan shine. Kuma in an yi, to shugabanninmu da muke kallon su ne shugabanninmu sun zalunce mu. Abin da nake so na faɗa, idan aka yi demokuraɗiyya, za ka hana ɗan kudu ya zo ya shiga primary election? Za ka hana ɗan kuɗin yamma ya zo ya shiga primary election? Kuma za ka hana ɗan gabar ɗin arewa ya zo ya shiga primary election? Saboda haka abin da muke faɗa, idan ta fito ta filin firamare a yi zaɓe ne, jama'a suka zaɓa, ya yi daidai. Amma what kawai a ce an yi zaunin an tura wa wane, to ni a ganina in an yi wannan, to in dai har 'yan arewan, shugabannin arewan da ake tunƙaho da su mutanen Allah ne, in duk jama'iyyun nan guda biyu suka ba da takara a kudu, to babu shakka arewa ina ba da shawara a fito a kafa wata sabuwar jam'iyya fil a yi, in yi so a yi juye ban ƙwaryata.
Haji Hussaini, a kusa da ƙarshe, ko ka san cewa wannan ƙasar ana neman, wasu na neman masu raba ta, akwai 'yan ƙabilar Igbo na neman su yi ƙasar Biafra da yawa a cikin su, wato kamar 'yan IPOB ɗin nan su Nnamdi Kanu. A yankin Yarbawa akwai irin su Sunday Igboho ɗin nan masu cewa suna so a yi ƙasar Oduduwa. To a irin wannan ƙasa idan ba a ba da dama wajen maslaha waɗannan sun taɓa waɗannan sun taɓa ba, wannan abun zai ƙare kuwa?
A raba ta gida dubu ma ba wani mamaki. Me ake tsoro ne a bar rabon? Menene tsoron na raban? Number one, na farko fa, da arzikin gyaɗa da fata da koko da auduga, haka aka tara kuɗin nan aka zo aka yi rabanu, su ba su da komai, ko sisi ba su da yi. Aka zo aka haƙo mai, aka yi rijiyar mai, ake samun wani arzikin man. Kuma shin man nan daga ina ya taso? Daga ta ƙasa yake a arewan arewa, babu mai a ƙar. So shin ina gwamnoninmu suke? In ana mana da awa muci ma zaune ne. Muna noma gero, muna noma dawa, muna noma wake, muna noma shinkafa, muna noma doya busa da tumatir da tasai, duk namu ne. To in an raba a yi juye ban ƙwaryata, mu yi kasuwa, mu yi boda. Muna da boda, wannan sai da shanu ne, menene su a ba su su ci man. Mai abinci ne.
Alhaji Hussaini, akwai waɗanda suke wato suke jin fargabar waɗannan 'yan arewan, wai a yanzu ma kenan ana suna tsoron Yarbawa da Inyamurai ko 'yan kabilar Ibo, su 'yan jari hujjan 'yan arewan nan. To a ce ma an bar musu yankin an yi ƙasar arewa ita ce Najeriya, ai an ce yadda aka yi sana'ar cinikin bayi haka za su mai da talakawa, sai sun take kowa. Wasu 'yan gidaje ne 'yan kaɗan na 'yan jari hujja waɗanda suka yi aiki da Turawa, su ne za su zo su mulki yankin arewa.
Gaskiya ne, amma dai ina so in faɗi wani abu guda ɗaya.
Kuma a NEPU irin lokacin kuna NEPU irin mutanen da kuka yi ta gwagwarmaya da su kenan, kuma har yanzu suna nan.
To na farko dama ai maciji ba zai haifi ɗan kwaɗo ba, dole maciji ɗan maciji zai haifa. To amma ka sani fa, idan ba dan in ba lalace da 'ya'yan talakawa ba, ba za mu shiga wannan gejin ba. Yanzu duk wanda yake majalisa yawancinsu ba ɗan sarki, ba ɗan mai anguwa, 'ya'yan talakawa ne suka zo suke majalisa suke yin doka a yanzu. Duk daga majalisar ƙasa, majalisar tarayya da majalisar jiha, dukkansu 'yan talakawa ne. Gwamnonin ma yawancinsu 'yan talakawa ne. Saboda haka idan har sun lalace, wannan zai iya kasancewa. Amma in dai ba su lalace ba, za ya kamata mutum ya san ina ya fito, kuma ina ya dosa, kuma ina zai kai iyalinsa da 'yan uwansa. Zai kai su kan halaka ko zai kai su kan tudun na tsira. Saboda haka ni a ganina, mai maganar tsoro ko wani shakka, su mutanen na daɗin ba mutane ba ne. Amma abin da ya bambanta yanzu, waɗanda suke mulki 'yan boko ne, su wanke rigarsu, su sa ƙaro, su yi gida mai tsada, su je su ɓoye kuɗi a waje, su zo su ci tuwo yanda suke so, su auri matan da suke so, su hau motar da suke so, suna tsoro kada a taɓa ko arzikinsu ya ƙare ko kuma suna tsoron mutuwa. Amma za a daina mutuwar? Waye ba zai mutu ba? Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, kuma ka yi abin da zai taimaki ƙasarka, ka yi abin da zai taimaki mutanenka. Ina ganin shi ne zai jawo maka alheri, kuma shi ne zai fi zama alheri a gare ka.
Alhaji Hussaini, mu rufe da wannan. Ɗazu ka ce idan duk manyan jam'iyyun nan sun tsaida 'yan kudu a matsayin 'Yan takararsu, wanda kuma an kama hanyar yin haka. Ka ba da shawara cewa mutane wasu 'yan siyasar Arewa masu ra'ayi irin naka kenan su kafa wata jam'iyya su gwada takara su sa ɗan Arewa. Me kake nufi da wannan?
Abin da nake nufi shine, ai su yanzu talakawan Arewan wanda suke masu jini a jiki sun san abin da suka baro a baya, sun san lokacin da ake ta ƙofar rago kar su hau motsin sun zo a kama su a garkame su. In jama'iyya an bari ta yi demokuraɗiyya, an yi zaɓe, an yi firamare election, dole mutane su yarda duk wanda aka zaɓa an yi. Amma in zaunin za a yi a ce wani ɓangare kaza ne kawai za su fitar, an haramta wa ɓangare kaza, to wannan fa ya kamata talakawa su sani kenan ba su da yanci, kuma ba su da abin da za su iya ko kare aka ɗora a kansu dole su zo su ɗauka.
Amma Haji Hussaini, sun nuna yancin nasu ai suka yi ta zaɓe. Na ga da yawa daga cikinsu yanzu sun dawo daga marakiyar zaɓen 'yan Arewa ma sun ce su kawai an raina su, kawai an da sun ma fahimci haka ne da ba su yi asarar ƙuri'a su a banza ba. Abinda na ga da yawa suna rubutawa a kafafen sadarwa kenan.
Wannan abin da suke faɗa gaskiya ne, amma fa akwai wani mawaƙi ya waƙa ya ce fa naka naka ne fa, ko ya naka naka ne, ko ya ƙi ka ko ya ci ka ba zai karye ƙashinka ba. Domin idan baka hangi wannan ba, kai fushin maji ɓari, maji ɓari ne fushi kawai da ya huhe ta je faɗa wuta gaba ɗaya sai ƙone rungumus, kaga fushi ya ɓaci. Saboda haka ina ganin in har mutane za su yi hankali, ai muna yin hannunka mai sanda ne, su shugabannin da suke so su aikata wannan ya kamata su dawo kan teburin siyasa. Kowaye zai zo ya zo a yi dandamalin siyasa, a cika Abuja, a yi firamare election tun daga ward, a yi ƙato a bayan ƙato, a yi firamare election, wanda ya ci zaɓe a bashi. Wannan manubar ce take kawowa gurɓaciyar. Sannan sai ka ɗauko ɗan ka wanda ba zai iya yi ba ka ce shi zai yi, ka zo ka ɗora shi, dole ƙasar ta cakuɗe saboda akwai a cike take da zalunci. Kuma ba zalunci ba wai ka karɓi kuɗi a mutum ka cuce ba shi kaɗai ne zalunci ba. Duk abin da aka ce in an yi, misali a Ƙur'ani ne ko a dokar ƙasa ne, in an yi shi ba kyau, in ka yi to ka sani fa ka yi zalunci kuma zai dawo kanka. So ina ganin ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu daina ƙeƙe juna, kuma mu gawa shugabannin Arewa su ji tsoron Allah, su daina tara kuɗi kamar ba za su mutu ba, su rinka sakin talakawa suna ɗan fitowa da wasu abubuwa, talakawa suna amfana suna walwala. Ko wannan abin da yake faruwa a ce a yi kinafin a yi waye, ai ba wani abu ba ne, zafin talauci ne. To ba a samu maganin talaucin ba, kai kana da ƙarfi idan ka ya fara wayewa, ka san yadda za ka yi ka yi illa, kana gani a talabishin yadda ake yi, kana gani a sutilayen yadda ake kawowa a ƙasashen waje, kai ma sai ka zo ka kwatanta ka yi, ka zo ka cuci ɗan uwanka. Wannan abin da yake faruwa akan kankana, in dai ba a taka mar birki ba, a yi hankali, a yi hankali, domin duk tsuntsun da ya ja ruwa sai ruwa zai duka. Wata ran akan shugabanci a shugabannin zai dira, wata ran sai ga ana zuwa ana ce bari a je a yi shugaba ta ƙofar rago. Saboda haka ina ganin a kashe wannan wutar, a yi adalci. Yanzu mun yi ministoci suna nan, amma ina so in tabbatar ma menene ni a gani na ce mu yi amfanin su ne. To ban ga abin da suke wa mutane a ƙasa ba, sun karya darajar gwamnatin tarayyar ɗin gaba ɗaya. Ba ta da daraja, ba a kallanta da daraja. A cikin kashi 10 masu ƙaunar shugaban ƙasa na yanzu, yanzu an ragu, a ƙarya bai wuce kashi 4 ko kashi 3 ya rage ba, saboda wa'annan sun zo sun yi dagulamar al'amari. Mu ɗauka laifinsa ne, mu ɗauka ba laifinsa ba ne, amma dai shugaba ya kamata ya kallaci rayuwar ainihin na ƙasa da shi, me yake faruwa a kansu. Ba ce aka ce in ka zo mulki ka shiga ɗaka ka zauna ba, a'a, ya kamata ka dinga fita. A annabawa fita suke yi da daddare su yi shigar bultu, su je su jiwo akan wannan abin da suke na mulki me ake gaya musu, zagin su ake ko yaban su ake, in sun ji su zo su gyara. Kuma ka nemi mutane na kirki su baka labarin me yake faruwa a ƙasa, me yake cutar mutane, me abin da mutane suke faɗa. In an kaji an gaya maka, ka ɗauka ka gyara. Don sauke kayanka, a gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. So ai mu mun fi so a ce darajar mu ce ta tsaya.
Mu 'yan arewa darajar mu ta tsaya a ce mun yi mulki, mutane sun ji daɗi, sun amfana da shi. Mu yi alfahari, mu yi tunƙaho, ba wanda zai kaɗa mana ƙura. Jonathan ya zo ya yi mulki. Ba na sai ta arzuta ba, suka ja ta yi ban abubuwa, suka yi abin da suka ga dama. Daga wannan gurin ake sayan gida miliyan 700, biliyan 1, fili an sayar ɗaya fili biliyan 4. So kaga wayannan abubuwan, abin da ya karya wannan mulkin shi kuma da aka shigo da zalunci, aka kirkiro wani abu aka ce ai ta kashe mutane, shi ya karya wannan zalunci, ya karya wannan mulkin. Ba dan wannan mulkin ba, mulkin da an yi dabara ba irin wannan tashin kala na kashe mutane, wannan mulkin ba zai kwatu ba. Domin ana wa talakawa adalci, suna samun roman demokuraɗiyya. Kuma na su ka sani, a yaƙin addinin musulunci ma da aka yi, da aka tafi aka yi yaƙi aka dawo, ganimar kashi huɗu aka raba ta. Kashi na farko mata, tsofaffi, yara, su ne kashinsu na farko. Kashi na biyu dawaki wanda ake hawa ake tafiya yaƙin da su, aka ci yaƙin, aka ware musu rabon su suma da za a saya musu abinci. Kashi na uku zaratan sojoji wanda suka tafi aka yi yaƙin, suka yi jihadi, aka karɓo musulunci, aka samo ganima, aka ba su kashi ɗaya. Kashi na huɗu kumandan soja ya riƙe. To ka ce za ka yi mulki, a yi mulki a ce irin wannan abubuwan ga abin da annaba suka ce, kai kuma kana da mutanen ka sun zo sun sha fama ba samu wannan kaso ɗin ba, kuma ka dinga tsammanin akwai.
Alhaji Husaini, kai ma abun ya baka dariya dai kenan. So yake da Alhaji Husaini dai ya kamata dai wannan ganimar ta isa ko ina da ina.
Haka nake so ne, ko ina ta isa, ai yana da kyau. A lokacin mulkin Shagari ai gunda ba shi da gwamna liyasun ofis ya yi ya kai jiha. Wannan liyasun ofis ɗin wakilin shugaban ƙasa na musamman, manya-manyan 'yan siyasar da ke ariyar sunansa ake ɗebowa a tattara a tafi da shi Legas. A je a baiwa shugaban jama'iyya, a yi list ɗinsu gaba ɗaya, kowanne a fidda aiki a sayar, a kira su su zo. Wani ije ya siyo mota Peugeot station wagon, wata Peugeot karama, ya ɗan so ɗan turaman a sama 10,000, 6,000 zai sayi motar, 10,000 zai sayar da aikin, ya zo ya sako sauran kuɗin, ya zo a bayan mota, ya kama hanya ya zo gida da sabuwar mota dal. Bai sa yan PM ba su ji daɗi ba, ba su ja ƙarfin. To siyasa haka take ita dama, abu guda uku ce: ka nemi yanci, kuma ka sa mutane su yi walwala, sannan kuma kar ka ji tsoron wani abu da zai faru. Idan ka taimaki talaka da arzikin gwamnati, ba sata kai ba.
A shi yasa na so kama ma magana Alhaji Husaini cewa ana yanzu ana fa ƙoƙari ne na yaƙi da cin hanci da rashawa da ya rusa Najeriya, shi ya jawo irin waɗannan.
Dama kayansa ne.
Idan an sai da aiki, me yasa ba za a bayar a yi aikin ba kawai?
Nasiru, yanzu ba a cin hanci da rashawa? Ba a yi, to in sani ni dai a gani na, ni a gani kamar sai in ce an canja masa fuska. Canja fuskar da aka yi, shugaban ƙasa ya tare sata a kai kuɗi banki ba zai shigo ba, amma an je gidajensu ne ba a samu su ɗin kuɗi suna ɗan ɓoya ba.
Alhaji Husaini gari ku, mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.